Saboda kana ƙoƙarin ka saka rayuwata a cikin tsaka mai wuya. Na gano cewa duk wani tunani da nake yi a game da kai tamkar mafarki ne, to na farka. Kai ma kuma ka yi ƙoƙari da ka farka. Kar ka sake yi min wata magana da ta danganci so a tsakanina da
Rayuwar
To ko ni ma mafarkin nake, Zaituna ce take faɗa min haka?
wani
Wai laifi ne wa soyayya ne?
ciki, wani kuma cikin ta ciki.
Duk wani a ko don ma ai mata haka suke, an halicce mu ne don mu bi su.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Zaituna!
Alhaji, yanzu shikenan ka bar maganan kuɗin nan kenan?
Duniya ta da zafi,
Ban haƙura ba Hajiya, amma ya zan yi?
ke ta da sanyi.
Haka ne, ka san wani lokaci a rayuwa kowane bawa da irin ƙaddarar da yake zuwa masa.
Duniya wani ya ɗau.
Ina ganin wannan shine ƙaddarar mu.
Gaskiya ne, amma ban so faruwar hakan ba. Domin akwai kuɗaɗen da nake so ba na son taɓa su. Yanzu dole sai na taɓa su.
Haka ne Alhaji, kai haƙuri.
Amma dai koma me ya faru, Anas shi ne sila.
Haba Alhaji, kakka ce haka.
To, idan ban faɗa haka ba, inda a ce ya nutsu yana da hankali hakan ba za ta faru ba.
Alhaji, kana nufin wai har yanzu Anas ba shi da hankali kenan?
Ƙwarai da gaske. Kuma yanzu haka na sa shi tilas sai ya je ya nemo inda kuɗin nan suke.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sallallahu ala Muhammad.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, wai me yasa samari sai in ga idan shekarunsu sun kai na balaga haka sai ga sun yi na ƙoƙarin watsar da makaranta haka?
Har da magidanta ma za ka ga kowa ya mai da hankalinsa akan sabgar neman abinci da iyalinsa. Gaba ɗaya ana ƙyale harkar ilimi.
To, gaskiya wannan tambaya ta ku muhimmiya ce, domin a halin da muke ciki a yanzu, muna da buƙata matuƙa da gaske ta ilimi. A wannan zamanin da muke ciki, a harkar ilimi, musamman ilimin addini na musulunci, an maida shi shine koma baya. Kuma gashi shi ilimin addinin musulunci shine kai a duniyarka kuma shine kai a lahirarka.
Gaskiya.
Domin hasali ma dai gabaki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin nassin Alƙur'ani mai tsarki, yana cewa innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama.
Gaskiya ne.
Ubangiji ya ce lalle kan cewa masu tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai.
Gaskiya ne.
Sannan akwai hadisi ƙudusi, irin hadisin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karɓa a wajen ubangijinsa ba tare da wasu ɗan Jibrilu ba. Ubangiji yana cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ubangiji yana cewa lalle ka fara sani na, ka yi ilimi tun kafin ka bauta mu.
Gaskiya ne.
Idan baka san ni ba, to ta ina za ka yi ka bauta mu? Sannan inda ifi ciwo ya fi damuwa a halin da muke ciki a yanzu, kamar inda ka faɗa malam, samari gani suke yi zuwa makaranta kamar wani ci baya ne. Karatun Arabiya na addininsu gani suke yi tamkar wani koma baya ne ko sakarci ne ko shashanci. Su kuma magidanta gani suke yi su tsaya su zo su nemi abin da za su san Allah su bauta masa irin yadda ike, irin yadda ice a bauta masa.
Da su yi hakan gwanda su tafi neman abin da za su kai bakinsu. Abin ciwo, abin baƙin ciki, mutane sun zama sai ka ce jakuna. Ba su san komai ba sai cikinsu, sai farjinsu. Haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗora musu ga baki ɗaya sun manta da shi. Mafi tsanani mai bautar Allah idan bai san yadda ike bautar ba, yana yin ta da jahilci. In ya shekara 1000 idan yana bautar Allah, saboda tsananin bautar Allah gaɓoɓinsa za su riƙa tsinkiya, baya ƙara komai a wajen Ubangiji in ba nesa ba. A misali, sai aka ce kai ilimin da kai na likitanci ne, kai kuma ilimin da kai na makanikanci ne. Zai yiwu a ɗauke ka a kai ka asibiti ka feɗe mutum?
Zai yiwu.
Kai kuma zai yiwu likita a ɗauko ka a baka babur a ce ka haɗa shi? To sai addini ya ake masa kallon riƙon kai na kaki, wanda ita shi yinsa kawai sai yi shi barkatai ba tare da ya san me aka ce a yi ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa umirtu an uqatila nasa, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ni in yaƙi mutane har sai in sun shaida Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai shi ne Allah, shi kuma manzon Allah manzon Allah ne. Sannan a cikin hadisin annabi yake cewa su tsai da sallah. Menene tsai da sallah? Ka yi ta inda aka ce, ka kuma yi ta sanda aka ce. Idan baka je makaranta ba, ta ina za ka yi sallah idda aka ce? Ba zai yiwu ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yana cewa ku nemi ilimi ko da a birnin Sin ne. Talabal ilmu fadilatun ala kulli muslimin wa muslimat. Neman ilimi farilla ne akan kowane mutum musulmi da kowace musulma. Sannan ku kun zo nan kun ɗauki ilimi, ko? To lalle ku sanar da iyalinku, ƴaƴayenku da matanku, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku anfusukum wa ahlikum nara. Idan baka da lokacin da zaka koya matarka ilimi ko ƴaƴanka ilimi, to ka je ka ɗauki nauyin su ka kai su makarantar da za a koya musu ilimi. Amma da farko ina wa Allah godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala idagar da ku, gashi kuna samari waɗanda kasuwa ya kamata yanzu ku tafi, amma kuka batta kuka taho za ku san Allah, ku san kuma da za ku bauta masa. Wannan mun gode Allah. Amma rayuwarmu, ƙasarmu, jiharmu, a komai mu'amalar mu ta rayuwarmu wallahi ta zama babu ita matsar ba za mu yi ilimin addini ba, saboda kenan ba mu san kanmu ba. So Allah Ubangiji ya kyauta. Amin saboda amin.
Assalamu alaikum.
Salam.
Kaka, ina yini?
Dillaliya, kaka kuma.
Na manta malam zan ce.
Wato dai dillaliya yau a cikin nishaɗi kike da barkwanci, tunda na ga baki je gida ba kin zo nan makaranta kin zauna.
A'a, yau fatawa ce ta kawo ni.
Fatawa dillaliya? To, kami?
Malam, ya halatta mace mai neman na kanta kamar ni inda nake dillancin nan auri yaro in wub da shi?
Wato kina nufin auren wuf da kuke faɗa ko? To dillaliya, babu wani abu komai shekarun mace in dai ta amsa matsayinta a sunanta na bazawara, ma'ana ta taɓa yin aure a baya, to shari'ar addinin musulunci ta ba ta dama duk lokacin da za ta yi aure ta je ta nemo wanda ranta yake so ta kawo. Sai dai waliyinta ya ba ta shawara, amma ba zai mata dole ko ya zaɓa mata miji ya ce mata ga wanda za ta aura ba, a ita ce za ta kawo.
Kin ga kenan ashe akwai damar ki je ki nemi wanda ranki yake so ki yi, ko kuma tsoho ya nemi ƴar ƙaramar yarinya, akwai halacci shekara 14 ya wub da ita kamar yadda kuke magana, wannan ma ya halatta.
To, na gode malam. Malam Khalifa na ciki?
Khalifa kuma? Dillaliya, wani abin Khalifa ya miki?
Ba komai. Wani kasuwanci za mu ɗan ƙulla, wata harƙalla ce.
Dillaliya, kasuwanci kuma? Yanzu dan Allah dillaliya, Halifa ina yake da nutsuwa da hankalin da za a ɗauke shi a ɗora shi akan dukiya?
Eh, wata harƙalla ce za mu ƙulla.
Kaga, ni duk ma wannan matar ta wuce tunda ta faru ta riga ta faru ne. Wai kai har yanzu baka tuna komai game da wannan jakar ba?
Kai, na rantse da Allah ban tuna komai akan jakar nan. Ba abin da na tuna, amma dai kawai mu je gida.
Kawai. Allah ya haɗa ni da rusheshe. Har yanzu a mata kake, mu je dan Allah, mu je gidan kawai.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta.
Malam.
Duniya.
Malam, wallahi ka cire wannan abin daga cikin zuciyarka. Kaga idan kana aji abu a ranka yana damun ka, wallahi jininka zai zo ya hau a banza a wofi.
Shikenan dai ke da wannan fitinanniyar 'yar taki, burinku ya cika.
Me kuma ya faru?
An fasa aure na da Zainab.
Eh, alhamdulillah. Ani da na san wannan auren wallahi ba yiwuwa zai yi ba.
Sunan wani labari a magana jari. Wai shi yaro bari murna karenka ya kama zaki.
Kuma Hausawa suka ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai ƙwaurinka don wataƙila kai zaka faɗa.
Ke kuma kina farin ciki.
To malam, bakin ciki kake so in yi? A yanda ka san sallah haka nake ji na. Ko so kake rabka ihu?
To, ko ma dai menene ya faru? Na yadda na rasa wannan yarinya Zainab, amma ina tabbatar miki sai na ƙara aure.
Ne ne ne. An me? Ai aure malam, ina jin da ni zaka mutu. Ai gara ma ka fitar da ranka da yin wani aure. Ai ni ɗin nan dai ni ce dai. In ga to ma auren da me ma za ka yi auren malam? Ina kuɗin suke? Kuɗi dai babu.
Allah ne zai kawo su.
To, Allah ya kawo. Muna nan. Kai. Eh. Wallahi malam da ma ka haƙura. Ka sauwaƙa wa kanka kawai. Mu ƙarasa tare. Wallahi mu ƙarasa.
Idan na gaya miki Allah ne zai kawo su.
Ai shikenan.
Yauwa, wai yaushe ne za a min fim ɗin ne?
Kash, ke kin fiye gaggawa. Ke bari fa ki ji in gaya miki. Ke fa ki gode wa Allah da har Allah ya sa ma da kika tashi faɗowa cikin harkan nan. Allah ya haɗa ki da mutum nagari. Mutum nagarin ma sai Allah ya haɗa ki da ni. To tunda har Allah ya haɗa ki da ni, saboda haka gaggawa ba naki ba ne, ki kwantar da hankalinki. Fim za ki yi shi. Sannan bari in gaya miki abin da baki sani ba. Duk wasu jarumai da kika sani kuma duk wata jaruma da kike kallo, babu jarumar da ba ta yi sharar ofis ba. Kowace jaruma sai da ta yi sharar ofis kafin ma a fara sa ta a fim kenan. Kuma bayan ma ta zo ta gama sharar ma, jaka ma bata isa ta fara rikewa ba. In ma tukunna ma ta zo jakan ma tukunna a extras ma za a dinga sa ta. Extras ɗin ma kin gane ai, sai ma ta kai ta kawo, sai an ga yanayin riƙe jakar da daraja take riƙe ta ko kuma da yaya. To ke sai ki gode wa Allah da Allah ya haɗa ki da ni, kuma ni ne miki alkawari. Kuma yanzu haka maganar da nake miki, kin san me nake ƙoƙarin yi miki? Alhamdulillah. A yanzu haka ina nan na zuba basira ta ƙwaƙwalwa ta. Wani babban labari nake so zan fara yi, kuma labarin nan ba akan kowa ba, akan ki. Ke ce jarumar. Kin san sunan fim ɗin?
A'a.
Baki sani ba ko? To ki nutsu. Sunan labarin Dare Mahutar Bawa.
Kai!
Na ji daɗi. Na ji daɗi sosai.
To ke ce characters ɗin, ke ce jarumar. Sabida haka abin da nake so da ke, ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Ni in dai kina tare da ni, babu abin da ba zan miki ba. Sannan akwai rijista da ake yi ta fim, akwai na ƙasa, akwai kuma na nan Kano da ake yi. Kin gane ai? Abin da ake wannan rijistar ₦100,000 ake biya ake wannan. No, kar hankalinki ya tashi. Ai cikin adalci na za ki ba da 50,000, ni kuma ne miki alkawari zan cika miki 50 ɗin. Duk abin da nake miki ina miki ne saboda Allah. Na tausaya miki saboda kashe wayar da aka yi miki.
To, ba komai, zan ba da.
Ba matsala to. Aha, ba me na godiya. To idan kina irin wannan, kin ga ko ana aiki, ko aiki ake kina irin wannan, in darakta ya hau ya hau ya hau ya hau, in dai za ki kalli darakta, ki mai wannan fari da idan ki waye, kin gane ai, ki ce darakta, to na gode. Kin ga wannan abin da kike kallon sa, kin san me bature yake ce wannan abin? Semblance of ice. Wayo! Thank you! Kin gaya ni? To ai bari in gaya miki.
Na fara iyawa.
A ya kike wannan magana? Ke dai hale mamma, ki sha lemu. Kina ji na? Ni darakta Awwal Diya ka sai da kika ganni nan ina son in ga mace ta neman irin wani dan kare mun muga.
Na fara iyawa ke.
Ai ke wani gaya miki. Ai ke sha lemu. A sha lemu, a sha lemu.
Duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka saki ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya, rayuwa ta duniya.
To agwagwa.
Sarkin wanka, yau ma dakalan za a yi? Za a tafi yawon gantalin ne?
A'a, ruwa nake so in ɗan watsa, saboda na san Roja zai zo anjima.
A'a. Wai ke Batula, wani irin taurin kai gare ki? Shin Rojan nan ba a raba ki da shi ba? Amma har yanzu saboda tsabar taurin kanki kin ƙi rabuwa da shi ko? Kullum sai dai ki fiye mai ku ta faman yawo a garin nan, kuna faman yawon gantali ko?
Ni fa babu abin da muke yi da shi.
Ga yawo kaji. Dan zabi tashi suke yi. A haka dai ga ki kamar ta Allah. Duniya gaba ɗaya haka take kallon ki, ga ki nan dai. Amma ba a san nan lumbu-lumbu ba ce wutar kara. Wallahi ki ji tsoron Allah. Dala malama mai mun da ruwa ki ajiye mu. Kuma ko da Rojan ya zo ƙofar gidan nan baki isa ki fita ba in dai ina cikin gidan nan. Na je ki ɗauke min ruwa ki mayar. Kina jira in ɗauka ne?
Ai dole nemo kaina mafita. Billahi lazi sai na nemo kaina mafita. Na samu cikin gidana na haɗa ukun nan wazo biya, na ɗauko inyamura na aje, na ɗauko biyar na aje, dama ina da bahaushiya.
Waye keto ya bula ibiro ibiri kambiri. Kaga, na ci abin da kana shirin yi.
Dadi, durƙusawa da ai ba gajiyawa ba ne. Mai san ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
Wana kuma ka jiyo.
Dadi, ciwo ma dai kalau take ko?
Jada.
Na'am.
Jada.
Yes sir.
Ka fito da ido na rufe.
To, daɗi da na shiga cikin idonka ne? Ai ban shiga ba.
Ina ranka da Chioma?
Ai ko ni nake da ruwa da Chioma. Domin kai me za ka yi? Ni ne nake da ruwa da Chioma wallahi daɗi.
Domin kana wahala da kanka. Kana shuka da ba ruwa.
Gaskiya ne, wallahi babana ya ji Hausa.
Ka je can ka nema babanka. Ni ba babanka ba, ni baban Chioma, Chinaza da Jennifer.
Kai baban Cheza, Jennifer, ko? Da Chioma ko? Da kuma Jadda. Sorry daddy, please daddy.
Ai na gani baka da lafiya.
Relax, daddy.
Baka da lafiya.
A ga fa wannan tsohon fa yana nema ya jika mun aiki fa. Amma a juru zuwa rafi da tulu, wallahi fasa shi zan wallahi. Kai ka san waye jadda ai.
Kai mutumina. Wallahi na wal.
Lafiya ka karɓi saƙon.
Wallahi dan Allah ji lafiya kalau ali ka ga mun komai ya rantsi da Allah.
Na ga mai maka komai ko na ga mai mana komai yau ɗin nan.
A ba da Allah.
Ka fita mana. Ya ake ciki ne?
Eh wallahi na dan sadado ne ta kula fata. Kawai sai muka jo ne. Ai da mu ana ta jiran iya ne.
Ni ma ina so in gulafe yau.
A ba kai fa dan Alhaji, kai fa babban yaro ne. Kai big big girl ne kai.
Girl kuma yau kuma ni na kuma macen?
Oh sorry, big boy nake so in ce nace big girl.
Kuma dai menene? Wai kai yanzu kanka baya tuna komai ne?
Kai abu ɗaya nake tunawa kawai Alhaji. Kawai na san ni maraya ne.
Ha, magana gaskiya ba kai wannan maraicin naka gata ba a haka? Kawai murza ka bani.
Normal ne ma ai akwai mujajja. A wannan kawai.
Ina fatan wannan idan na jata duk abin da Zaituna ta yi min zan ji ya zama kawai normal a raina, in ji komai ya fita.
A ba da Allah ka fita fit
Ba ni naru, ba ni naru.
Sadda sadda dai da Allah shi. Ka san fa sai da kula da lungunan nan fa. Saboda gulafan nan saboda kwalawa kar su ram da mu.
Wai waye ne yake damuna ne da waya?
Hello Roja ne.
Uban waye baka namba ta?
Ba wani uban waye ba nan ban nan, kawai ina so zan zo in ga Batula ne.
Kana nufin kana so ka maimaita irin kalar haukan da ka yi kenan?
A cikin tsakar gidan nake so zan.
Akan Batula kake tunanin zaka iya shigowa cikin gidan?
Idan na shigo me zaki?
To ka sani duk ran da ka tako min cikin gida Roja, daidai nake da in kala maka sharrin da ba za ka taɓa wankuwa ba a idan duniya. Kar ka fasa shigowa cikin gidan.
Ki kulla da sharrin da ke ga dama. Ba abin da zai fasa ni akan Batula, ba abin da ba zan iya ba.
Ina jiran ka. Ina jiran ka Roja.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi.
Wai me haka ne Zaituna?
Wai me yasa kake ƙoƙarin saka ni a cikin matsala a koda yaushe?
To ni kuma yanzu wace matsala nake ko kuma ke kike ƙoƙarin saka ni a cikin matsalar ba?
Ko kuma kake ƙoƙarin saka kanka ba?
A ta ya za ki ce ina ƙoƙarin saka kaina a cikin matsala? Haba Zaituna, abubuwan da kike mun yan kwanakin nan ba dole in komo ruwa ba fi sabilillahi. Rayuwa ta
Dama can kana da niyya. Kar ka laɓe kaga kar ka wani laɓe a baya na ka yi min sharri.
Amma dai tsakaninki da Allah Zaituna, abubuwan da kike mun a wannan yan kwanakin ai ke ma da kanki kin san ba su dace ba. Kin san me kika ce mun kuwa? Cewa kika ce fa kan wani abu wai na soyayya ya ƙara gifta tsakanin ni da ke. To ni ta zan iya jura?
Dole in gaya maka haka mana, saboda ka san alaƙata da kai ba ta da wani makoma. Kawai muna ɓata wa kanmu lokaci ne.
A Zaituna, magana gaskiya kin zo da san rai a cikin maganar nan. Ta yaya za ki ce alaƙar ni da ke ba ta da wani makoma bayan kina so na ina son ki? Kawai dai kina so ya ki ce ni ne a cikin rayuwarki.
Haka ne.
To ke kina tunanin ni zan iya ne?
Ka sani ko ma meye ne hakan zai taɓa alaƙar mu.
Kin ga gaskiya wannan abin da kika faɗa Zaituna ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne mana, me kake tunani idan Hajiya ta gano soyayyar mu?
Zaituna.
Ta fara gane cewa ka canza min, hantarata da kake yi duka ka daina.
To menene a duniya dan Hajiya ta san tsakanin ni da ke muna soyayya? Ai ba iskanci muke ba. Kuma sannan ai auren ki nake so ne.
Hakan zai sa in bar gidanku.
A Zaituna, ki daina faɗar haka. Wannan fa ba dalili ba ne. Mutuƙar kina so na da ƙaunata a cikin ranki, ai ke kamata ki ƙarfafa min gwiwa. To ni ma namiji ne balantana ke.
Ina ƙoƙanto.
Ki dinka faɗa alkhairi ko ki shiru insha Zaituna.
Tsaya, ka san hukuncin da na yanke? Zan tafi kawai in bar gidanku. Ina ganin haka shine zai Fi min sauƙi a rayuwata, don ni na gaji.
Wallahi Zaituna, mutane kika bar gidanmu ba gidanku zaki tafi ba, to in ba nan zan biyo ki ba shege nake, kin ga tsaya ki.
To shikenan, wannan in ka biyo ni gidanmu ne, amma dai ba a gidanku nake ba. Kaga abin zai fi zuwa min da sauƙi.
Mu je gidan naku.
To shikenan.
Ni ma na
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake.
A'a, ya na ka juya mun baya?
A ya ba zan juya miki baya ba. Kawai an zo za a yi soyayya, kawai ki wani tuwo kin fito kina ta wani haɗe rai. Dole ni ma in shiga da kata.
To ba kai ne ba?
A mene ni? Mene miki?
Abu ma ka san abin da kai ba?
Mene?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annu, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Ai ni dai na san cewa komai aka yi a yaƙi da soyayya daidai ne, ko ba haka ba ne ba, amma sai ki zo ki wani ina nan to ne laifi kawai ki ga ki buɗan mana. Ai ni 0S0 ne. Kawai ki buɗe ki ce kaza sai a gyara.
Amma ya kuma yana da iyaka.
Banda soyayya ta da ki. Soyayyan mu da ke daga mai duka ce ba ta iyaka, ko ba haka ba ne ba, sai abin da mai duka ya tsara.
Amma me yasa ko da yaushe kake son ka sa ni a cikin matsala?
To na daina.
Alƙawari.
Alƙawari kaya ne. Inda ya ƙoƙari in Allah yadda komai ya saitu kawai shikenan. To ba ke ce ba, kawai ki toki wani ina ɗere. Sai kin san cewa ko ba haka ba ne ba. Ni ina son farin cikin ki. Ba na abu da zan wannan zan yi shi intentionally dan ɓata miki rai. Sai wani abun dan faranta miki sai in gajanci in ɗan buga ki. Kuma soyayya ta gaji haka. To sai kin ina haƙuri da ni haka ake. Akwai wasu lokuta mata ita take gyara miji. Ya ɗan yi gajanci ta seto shi ida daidai. Mun wuce wannan, kar ki ƙare min wannan hadira. Albishirinki.
Goro.
Kina ji ko? Yanzu abin da za a yi. Ina alhajin nan?
Na gane shi.
Akwai abokinsa. Likita ne an samu can za mu je a daɗe mana gwaji. Na farkon nan ni ban waɗa da shi ba, samaka ne. Yana magana yana koma baya, a nan na gano result ɗin wasu ya ba mu. Saboda haka fata lafiya nama lafiya. Mu koma can a yi mana. Kin fahimce ni?
To amma idan can ɗin ma ka je ka samu matsala fa?
Kash, ba a san a soyayya ka riƙa munana zato. Kawai zai saitu. Kin ga ko sikila ce ni ke sikila sai an yi barin nan.
Ya ina iwa ɗan doki haka nake da ƙarfi, ci ce a zaci cewa ne ina da sikila. Result ɗin wasu aka ba mu, ba namu ba ne, kin gane? Saboda haka yanzu kina ji, za mu ɗan zaga mu je mu ɗan shasha askirim, kin gane? Can inda da ke gidan yi fuska yi fuska, an can munafiki ne, ban wada da shi ba. Shi yake kiran babanku ya ce kaza, ka ki kalle shi.
To shikenan, bari in shiga cikin gida in faɗa.
Ka ki ga nan kai algadar ya ce wannan matar baban naku. Kai baki ji an cewa da Musa da algazar gwara Musa da munafiki gwara ɓarawo. Munafiki yanzu zai haɗa ka da asawanka asawanyarka. Sai ina yi ina fidda ki. Algazar ya ce ba ki ga ƙoƙari take tare baki da baban kuwa.
Ce oga, Allah ya ƙara lafiya oga. Oga, ka san rabon da in ganka oga? Tun lokacin da newa budurwan nan taka wata waƙa, tun lokacin ba mu ƙara haɗuwa da kai ba. I remember sai yau. Akwai wannan gayan Zawaiza Istamfa, shi ma ya mun magana ta. Oga, mutanen da suke ta magana, ka san ni fa ban taɓa gyaran soyayya ba ma oga irin akan wannan waƙar. To saboda haka oga, na tabbatar oga da ne wannan waƙar oga. Ba soyayya ba oga, kai kanka bayan soyayyar ku ta girgiza, kai ma sai da ka girgiza oga.
Eh, ashhadu. You know what?
Kai.
Wannan waƙa kake magana ta soyayyar nan ko? To albishirinka.
Goro.
Ai kamar yadda ka faɗa, ba ni kaɗai waƙar ta girgiza ba. To dai waƙan nan da kai girgije soyayya ta gaba ɗaya, ta ɗaga ta sama ta maka ta da ƙasa. Dan Allah dan Annabi, leave me alone. Excuse me, ba da kai nake ba. Ka ƙare min magana akan abin da ya shafi waƙa. You know what? Ina ganin mutuncinka. In ka ƙare min magana akan waƙar soyayya, I will destroy you into pieces. Do you get what I'm saying? Kai, shin ka tuna a ina jakar take?
Kaga, da Alaji.
What?
Yanzu ina yarinya? Wait, what is the girl?
Ba magana ta ba labarinta tun daga wannan waƙar ka shafe komai mun rabu.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wato tun da nake a duniya ban taɓa yin aikin Allah ba ma garanti irin wannan karan. This time face around da ne aikin Allah mai kyau.
Ka raba sunnar?
A'a, wata sunna na raba? Kai yanzu kamar kai as you as like you a ce wannan yarinya kwajabai kwajabai da ita. Baka ga bakinta ba in tana magana yadda ka san tsohuwa za ta ce.
It is okay, it is okay. Wannan matsala ta ce tun da muke tare da kai na wona maka kar ka ƙara shiga tsakanin abu da yake tsakanin ni da wannan. Kai, a ina jakan nan take ne?
Wallahi ban tuna ba.
Kar ka ƙara min maganar yarinyar nan.
Kawai kai, wai kai da kake ta leƙa wannan abun, ajiya ka ban ne?
A ƙanshin nama nake ji a ciki, kasan kuma.
To ƙanshin nama da kake jin ƙanshin nama, aike na kai ne?
Abin ka ɗan adam ajizi.
Are you trust me?
A no. A kawai dai na ga kawai ƙanshin nama kawai nake ji a ciki.
To ƙanshin nama da kake jin ƙanshin nama a ciki, ka san wace ce ta yi min wannan farfesun ta kawo min? Eh?
So da ya zan sani ga aikin Allah ran kawai a kula ka.
To my honorable Dillaliya, my zuciyata high to the
Silent please! Kai, ka san shi ne?
In bari ma kuwa na san shi.
Kai ma ka san shi?
I dey talk.
Allah na gode maka ta kan zaka to za ku raka.
A'a.
Mu je da ina da wannan dawo da Allah mu je maganar jakan nan mu je.
Ya ma kuwa. Da kuran tawa?
Eh mana mu je da Allah.
Da kuma.
Eh mana mu je mu je. Je mana.
Zaituna. Zaituna.
Na'am inna.
Sarkin tunani. Wannan tunanin naki kullum kullum ba za ki daina shi ba.
Inna ba fa tunani nake yi ba.
Gashi nan tunani kike yi mana. Me yake faruwa? Me yake damun ki?
Ba komai.
Ko matsalar gun aikin ki ne?
A'a, babu wata matsala.
Babu wata matsala.
Inna, kin ga Hajiya ba ta son mu'amala na da Anas.
Na'am. To, Allah tabbatar da alkhairi.
Amin amin. Amma fa idan wani abu ya ci gaba da faruwa za ta iya korata.
Kin ga wannan sake-saken naki, to ki daina shi, ki daina wannan sake-saken da kike yi. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
Yadda ka ɗauka ka zafa ka
Allah ya sa.
Amin.
ganta duniya, rayuwa ta duniya.
Kaga, ni ka ce mu zo gidanka, ka zo sai kallon plus ɗin abinci kake. Yayi, ya cika shi, cika shi, yayi malam kaga. Dan Allah dan Annabi. Ba dai kaza ba ce? To cika masa plus ɗin shi. Zan siya maka babbakakken raƙumi. Ina jakar take dan Allah.
Oh, ka san me zan gaya ma da Alhaji?
Ina jin ka.
Kawai ina zuwa.
Yau eh.
Kaga ɗan masu kuɗi.
What?
Na ce ka zo mana ko fuka-fiki ne ɗan ɓallon ma.
Ni? Wannan kazar taka? Da ka ce kai ma mace ce ta dafo kazar ta kawo maka. Okay, in ma asiri aka yi. Wato in cika ci ta fito mu tafi ƙofar gidansu. To a'a, na gode. Ci kazarka.
Kai! Listen to me, please try again later to me. Kar ka gaya mun magana. Akan dillaliya da kake kallo, wallahi tallahi ba abin da ba zan iya ba. I swear.
Oh, dillaliya ka ce ko? Ai eh, za ka ci kaza. To cool down, zauna ka ci. Kazar dillaliya. Maza ci kaza ka, ni ba kaza ce a gabana ba. Eh, kana ina ne kai kuma?
Lallaba mu ko fiffike ne.
Ga abarka nan ko ba haka ba ne, na kawo ma kayan ka kawai.
Kai? Wai dama akwai wannan kuɗaɗen a cikin gidan nan? Tuntuni da wannan kuɗin a cikin gidan nan kake ƙyale mu. Muka ta shan wahala, ka ƙyale mu muna shan wahala saboda kai tsinanne ne.
Kai da Allah can gafara. Ai dama na faɗa maka. Kai dai ba mai ƙashin arziki ba ne, shi sa kuɗin suka rayu a gidan kuma baka ci ko sisi ba. Kana ji na? Na gode, na gode, na gode. A yanzu abin da nake so da kai ko faɗa min duk abin da kake so. Gida kake so in siya maka ko mota? Kai aure kake so kai ma ne maka? Faɗa min me kake so?
Eh?
Eh, faɗi faɗi.
Kawai sigara Aspen nake.
Sigara Aspen?
Eh, Aspen ne.
Sigara Aspen? Amma kai dai akwai ɗan gidan rashin ƙashin arziki.
Kamar ya?
Aspen kake so.
Sigara Aspen.
Yayi, yayi. Kai mai ƙashin arziki zauna ka ci gaba da cin ƙashin kazaka. Kai mu je in siya maka aspen.
Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yo ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya gazanta.
Salamu alaikum.
Menene kuma?
Duniya,
Dama akwai magana da nake so za mu yi da ke. Roja ne ya samu wani sabon likita. Za mu je mu sake wannan gwajin da muka yi.
Lallai. Batula kenan. Har yau, har gobe ba zan fasa gaya miki ba. Ki gaggawa sake sabon saurayi wanda zai zama miki alkhairi cikin rayuwarki. Amma ki sani ba sabon likita ba ko abin da ya fi likita ku samu tsakaninki da Roja fa babu aure. Wai ke me kike gani a jikin wannan bawon Allah ne da kika makale masa? Eh? Duk samarin duniyan nan ga su nan kina da masoya rututu. Amma kin makale ga wanda larura tsakaninki da shi ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba in kun yi auren? To ki sani Roja ba miji ne a gare ki ba, ki gaggawa nemo wa kanki mafita. Dama ina son in gaya miki, ki gaggawa sanar da Roja ba fa shi kaɗai ne ya iya rashin mutunci ba. Mu ma fa mun iya, dan ne namu muka yi.
Ki yi haƙuri don wani abin ya miki, ba zai sake ba.
To ki sani, in dai ina cikin gidan nan, baki isa ki fita ki bi Roja ku tafi can wani tambale balan wani gwadin jini ba. Ki san wannan ba za ki fita ba.
To ai na gaya wa Abba kuma ya amince ya ce mu je.
Yo abban me? Dama abban ba da shi ya lalata ki ba? Shi yake ɗaure miki baya ki dinga min rashin mutunci daidai gwargwado yadda yake so? Kwata-kwata ba kya ganin mutunci na cikin gidan nan, ba kya ganin girma na saboda abban ki yana goyon miki baya?
To ai yanzu abban baya nan, da ni da ke ne a cikin gidan nan. Idan kuma kin isa ki fita.
Rayuwa ta duniya, komai in za ka yo ka sanya Allah mai cuta ta masa.
Ina yini?
Masoyiya ta, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kin yi mamakin da na ce ma haɗa nan ko?
Mm.
Gashi.
Wannan fa?
Karɓi, zan miki bayani.
Komai in za ka yo ka sanya Allah mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya ƙazanta duniya.
Miƙe. Miƙe. Wannan kuɗin Zaituna da kike gani, na baki su halak malak. Ai na san tsoron da kike bai wuce abu guda ɗaya. In Hajiya ta kore ki daga gidanmu, shikenan babu ta hanyar da za ku rinƙa samun kuɗi ko? To wannan kuɗin na kawo miki su ne, na tabbatar da za su ishe ki tsawon rayuwarki in Allah ya yarda.
Ya
Yanzu sai mu dinƙa yin soyayyar mu hankalin mu alaikum ko?
Me zan yi da shi? Ya zan yi da wannan kuɗin?
Duniya, rayuwa ta duniya,
Ni na ce na baki ai.